Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar duniya, babi na 9. Ahmad da Halima ne a waya inda yake kashe ta da maganganun batsa, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba, sha'awar shi take ji sosai, ta ƙosa ta ji yanda zumar shi yake. Ganin ya samu yanda yake so a wurinta hankalinta ya yi sama. Matata wallahi ina tsananin buƙatar ki, har nake jin ba zan iya jura ba sai an kawo ki gidanmu ba. Lokacin ya min yawa baby, ki taimake ni ki ɗan fara rage min zafi kafin a kawo ki mana. Ba ƙaramin murna ta yi ba nan ta amince mishi, inda suka yi da ita akan za su haɗu za ta bi shi har gidansu. Cikin shigar tana hijab da niqab, nan ya ce mata gobe zai zo su ƙara tsara yadda haɗuwar nasu zai kasance. Ai ko ba shegari ba tare da ɓata lokaci ba ya ƙara tado mata da maganar. Yanzu ta ya za ki shiga gidanmu, kin san fa layin akwai mutane. Duk da ɗakina yana ta waje, ya za a yi? Ai kawai barin ɗakin ka za ka yi a buɗe. Bayan sallar la'asar sai ka fita, ni kuma zan sha hijab da niqab har da safar ƙafa da hannu sai in shiga. Bayan 'yan mintuna sai in kira ka a waya. Mace ke fara shiga ɗakin namiji saboda gudun zargi. Cikin matuƙar razana jikin shi har rawa yake yi da amsar da ta bashi, inda ya ƙara tambayar ta to wurin fita fa? Namiji ke fara fita daga baya sai macen ta fito. Ba komai, hakan za a yi, sai mun haɗu goben. Washe gari Lima ta shirya bata sha wahalar barin gida ba. Kamar kullum ta kira Ahmad wanda ya gama tsorata akan lamarin nata. Gana a ƙofar gidanku ya kenan? Gaskiya ki yi haƙuri mu haƙura, tsoro nake ji, mu bari ma canza wurin haɗuwa, gida babu tsaro. Yana faɗi ya kashe wayar shi. Aiko ba ƙaramin ɓata mata rai ba. Ta riga ta gama banke-banken maganin mata. Haka ta kira wani saurayin ta ya rage mata zafi a gidansu na Isa Kaita. Mahuta Ahmad ya kira sau babu adadi inda cikin sa'a ya ɗauki wayar, wanda a da baya ɗauka. Nan ya ma Ahmad bayanin komai bai ɓoye masa ba. Gode ma Allah Ahmad ya ta yi ya tsallake rijiya da baya, inda ya ce shi da Halima har abada. Ranar da daddare suna waya da Halima bai nuna mata komai ba. Cikin dabara ta sako zancen, ka san menene? A'a sai kin faɗa, ya bata amsa. Wallahi wata ƙawata ce wani saurayin ta ya mata ciki, abin mamaki an kusa bikinta. To fa ya faɗi, shi kuma wanda za ta aura ya sani, ya bata amsa cikin jimami. Mu muka bata shawara akan ta gaya mishi idan zai iya aurenta a haka. Ai kuwa ya ce ba matsala, shi ita yake so ba jikinta ba, amma a zubar da cikin. Ai kuwa ana zubarwa ya aure ta, kuma zo ka ga inda yake son ta bai taɓa goranta mata ba. Gaskiya ya matuƙar burge ni, lallai ya cika namijin gaske. Haka ake so, ba ƙaramin lada zai samu ba. Allah masoyina, ta tambaye shi cikin zumuɗi. Wallahi kuwa kai za ka iya min haka? Ƙwarai, mai zai hana, tsakanina da Allah nake son ki, ai ba jikinki ba. Zan iya yin abin da ma ya fi haka. Ka tabbata? Ta faɗi har tana ‘yar dariyar murna. Ƙwarai kuwa, kina shakka ne? A'a, na san kana matuƙar so na. Eh wallahi babu abin da ba zan iya miki ba insha Allah. Ai ko ni ma fa an taɓa aka taɓa mai, ya bata amsa. Wallahi wani ya taɓa min fyaɗe, mun je bikin ƙarmu wurin dina ya yaudare ni har ya min ciki. Ciki? Amma wasa kike yi ko? Cikin tashin hankali ya furta hakan. Wallahi wallahi da gaske nake ma. Kar ki damu, na riga na san komai, ai tun kafin in ce zan aure ki na san ko ke wace ce, amma ke nake so. Nan ya fara gaya mata wasu daga cikin sirrinta wanda Mahuta ya gaya masa. Nan ta yi ta mamaki ba ta iya ƙaryata shi ba, aiko nan ta buɗe baki ta yi ta bashi labarin abubuwan da bai sani ba. Cikin ikon Allah kamar wacce aka matsa ma baki, inda ta yi masa ƙarya akan sau 10 kawai Mahuta ya santa a mace. Kan shi kasa ɗaukar zancen ya nan ya ce mata zai kwanta yana jin bacci. Duk yanda ya so ya nuna mata babu komai kasawa ya. Kashe wayar shi tare da tausayin rayuwar mu a yau. Shin wace ce macen auren? Haka zamani ya zama da addini suke fakewa suna ta'asa a doron ƙasa. Halima ta gama rikita shi, nan da nan tausayin Malam Liman ya rufe shi, dattijan arziki. A gurguje, shiru kwana biyu babu Ahmad, ba dalilin shi ko ta kira shi baya ɗagawa, inda da ƙyar ta samu ya amsa wayar ta, nan ta fashe mishi da kuka akan ya daina neman ta. Maganar gaskiya ba zan taɓa auren mazinaciya ba. Bari mu yi gwari-gwari, ni ba ɗan iska ba ne, babu wani ɓoye-ɓoye, kin bani mamaki. Ba zan auri mai fuska biyu ba, ki je ki auri mazinaci daidai ki. Allah ya shirya ki, ya sa ki gane ni kaina ba wayo na ko ƙarfi na ba ne ya kuɓutar da ni daga aurenki. Illa addu'ar da nake yi da wacce iyaye ke min sai in ce alhamdulillah. Babu irin magiya da roƙon da bata masa ba, sam ya iya yarda ya shafa ma idonsa toka. Dan girman Allah ko auren dare ɗaya mu yi, ko baka taɓa ni ba ka rufa min asiri ka aure ni, ko da baka so na, ko baka yi min komai ba.
Saboda me? Ya tambaye ta cike da mamaki. Saboda in goge baƙin fentin da na kwasa, zan biya ka ko nawa ne insha Allah. Ko auren kwana ɗaya ko biyu ne na yarda. Kai tsaye ya gaya mata ba zai iya ba. Halima ta ci kuka ba don tana son Ahmad ba, sai don auren shi rufin asirinta ne. Mutane za su shaida ta taɓa aure. Daga baya sai ta auri mijin da take so mai kuɗin gaske, inda za ta huta ta kece raini. Ko ya ji ta a buɗe ba matsala, tunda ya san bazawara ya aura. Ko banda wannan ma kasuwar zaurawa ta fi buɗewa, manyan mutane sun fi son harka da bazawara. Sannan abu na uku da yasa take son ta yi aure, saboda ta tabbata Malam Liman sai ya mata aure kwanan nan, amma idan ta zama bazawara zai sakar mata mara ta tsula tsiya, a cewar su ta yi aure ta fito, bata yi dacen miji na gari ba. Babu wanda zai zarge ta da wani abu. Babu yanda Halima bata yi ba, sam Ahmad baya ko sauraron ta. Daga ƙarshe ya tura iyayen shi amso kayan auren ta aka kai gidansu. Ba ƙaramin tashin hankali iyayensa suka shiga ba. Babu irin tambayar da ba a yi masa akan dalilin yin hakan ba, sam ya ƙi faɗi. A cewarsa zai rufa mata asiri. Nan fa iyayen shi suka hau fushi da shi, har ta kai sai da ƙanin Malam Liman ya tarke shi, duk yanda ya so ya guje ma abin ya gagara. Kowa shi ake ba mu laifi, ita ko banda kukan munafunci babu abin da take yi, inda ta dage akan bata masa komai ba. Da ya ga ba sarki sai Allah, haka nan ya warware ma ƙanin babanta duk abin da ke faruwa, inda abin ya ɗaure masa kai sosai. Ko da aka gaya ma iyayenta sam in yarda suka yi, a cewar su za a ɓata ma ɗiyarsu suna. Dama ba son ta yake yi ba, ya zo ne ya tozarta su. Mamar ta rantsuwa ta yi sai ta yi shari'a da Ahmad. Babu yanda Malam Liman bai yi ba akan a bar maganar, ina ta shafa ma idon ta toka. Sai da ta kai ƙara police station, inda aka ta sakeyar Ahmad, nan aka fara sabon kes, wanda ko da Halima ta ji yana mai da jawabin abin da ya faru, kallon shi ta yi ta yi. Ba ta ce komai ba. Da ƙyar kan nan Malam Liman ya roƙa aka rufe kes ɗin, a cewar sa kada a je kotu, tozarci zai zama a wurin ɗiyarsu. Ko ita ce da gaskiya za a ɓata mata suna, inda Ahmad kuma ya ce sai an yi shari'ar da gaskiyarsa. Da ƙyar aka rufe maganar, kowane sashi na zagin ɗayan sashen, inda iyayen Halima ke ta lallashinta. Malam Liman har da mata rubutun dangana, ganin yadda ta sa abin a ranta, bai san kai ba saja take musu ba. Mahuta kuwa ya fi kowa farin ciki da hakan, inda ya ƙara riƙe ta gamgam. Wasan ɓera da mage aka shiga yi Aisha da Eke. Tunda ya ganta tana rawa take guje ma duk hanyar da zai haɗa ta da shi. Tun ranar da Eke ya ga Aisha cikin ƙaramin tirikwata da farar vest, hankalin maza ya tashi. Jiya ba yau ba, ko ba komai shekaru sun ja. Duk yanda ya so ya kita abin a ran shi, hakan ya faskara, inda ko rufe idon shi to surar jikin Aisha kawai yake gani. Tana juya ƙugu tana rawa kamar za ta karye. Anya akwai mace mai irin zubin halittar Aisha kuwa? Idan ya tuno da shafaffen cikin ta da ƙirjinta, haka zai ta juye-juye akan gado, tun yana daurewa har sai da ya yi ciwon jiki mai matuƙar azaba ya turnuƙe shi. Da ƙyar ya sha, sai da ya yi sati 2 ba tare da taimakon maganin da aka ɗora shi a kai, inda likitan shi ya ba shi shawara akan ya kusa halaka kanshi. Ba komai ke damun shi ba sai muguwar sha'awa. Ba ƙaramin takaici likitan ya je ba, inda ya ƙaryata hakan, mai zai sa ya ji sha'awa? To sha'awar wa ma zai ji? Cike da mamaki likitan ke kallon shi, "Yallaɓai, amma kana da iyali ko?" Ya tambaye shi. Shiru ma amsa ne, ya tashi ya cika ma rigarsa iska. Wasa wasa fa yake ya shiga tsaka mai wuya, ya rasa natsuwa, inda kullum haushin Aisha yake ji. A ganin shi mugunta ce ta sa ta yin irin shigar nan a falo. Banda mugunta, menene amfanin bedroom ɗinta? Kai, anya ma Aisha ba ta ciko? Kai, gaskiya tana ciko, irin wannan hips haka kamar an zana. Nazari ya shiga, idan kuwa tana ciko sai na ci ubanta, akan mai za ta dinga min ciko a gida? Hankalin wa take son ta ja? Miƙewa ya tare da nufar ɗakin ta. Kafar shi sa ya bankaɗe ɗakin. Tana kwance ta yi da take akan gadonta cikin riga da siket na atamfa. Ta ɗame ta sam, rabin ƙirjinta a waje. Bai san sanda ya lashe bakinsa ba. "Ke!" ya daka mata tsawa, inda ta miƙe jikinta na rawa. "Oya, zo nan," ya faɗi tare da juyawa ya koma falo. Zama ya kan ɗaya akan kujerar, ɗaya na kan ɗaya, sai girgiza ƙafa yake yi fuska a haɗe. Tsugunnawa ta yi ɗan nesa da shi, kan tana kallon ƙasa. "Wa ya ce ki tsugunna?" "Ka yi haƙuri," ta furta tare da miƙewa. "Sai na ɗaga murya," ya faɗi yana banka mata muguwar harara. Matsowa ta yi kaɗan kusa da shi, inda ya shagala wurin kallon hips ɗinta. Burin shi da ya taɓa ya ji yadda zai mishi a hannu, yana so ya cire zargin da yake yi, yana so ya san tana ciko ko ba ta yi. Idon shi ta bi da kallo, ko ƙyaftawa ba ya yi, wata irin kunya ta kama ta ganin inda yake kallo. Tarau suka haɗa ido, nan ta ji kamar ta nutse a ƙasa, inda ya ƙara haɗa ransa kamar hadari, ƙamshinta yana ƙara rikita shi. Ya gyaran murya, "Menene a ƙasan kujerar nan?" Kallon kujerar ta shiga yi, "Ba ki da baki?" Tsugunnawa ta yi sosai, nan ƙirjinta ya bayyana sosai. Yake har tura kanshi yake yana ƙara leƙe. Ya gwale ido, a kiɗime take dubawa. Bata ma san yana kallon ta ba. "Yayi, wallahi ban ga komai ba, ka yi haƙuri," ya faɗi yana ƙara kallon ƙirjinta.
Duba duba da kyau, duk yadda ta so ta hango wani abu ta kasa. Tana ɗago da kanta karaf suka yi karo da kan AK da ya ƙara tsawo dalilin kallonta. "Don Allah ka yi haƙuri," ta furta har tana murza hannunta. Ta san ba ƙaramin azaba za ta sha ba, inda da ƙyar ya iya saita kanshi tare da gyara murya har yana share zufa. Waige-waige ya fara shi ba ma ta kan karan da suka yi yake ba. Cikin sa'a ya ido biyu da wani ƙaramin tsinke. Uban menene wannan? Sai da ta kalla sosai ta gane tsinke ne. A wallahi wurin shara ya maƙale. Ƙazamar banza. Kaman malama ɓace min da gani, ya faɗi yana mamakin abin da ya hana shi mangare ta kamar yadda ya saba. Ya ja tsaki. Zo nan, ta dawo yayin da ya kasa ɗauke idon shi a jikinta. Uban waye miki ɗinkin nan? Baki a buɗe take kallon shi tana mamaki, karo ɗaya na rayuwarsa da ya taɓa tanka ma lamarinta. Dan Allah ka yi haƙuri, bari in canza, ta faɗi tare da saurin juyawa. Mutum ya wani guma manyan kaya a gida ko zafi bai ji. Please wuce ki bani wuri, ni mummuna da wani ƙugun ki a wurin. Da hanzari ta bar wurin inda ya shiga ɗakin shi hannu riƙe da mara yana ɗingishi cikin shi ya riƙe. Misalin ƙarfe 8 na dare ya nufi kan dining table kamar kullum, abinci a jere gwanin ban sha'awa. Sai haɗiye miyau yake yi, yana so ya ci baya son ta raina shi. "Ina kike?" ya faɗi can ƙasan maƙoshi. Shi kanshi ya san ba za ta ji ba, karo na biyu ya san ƙara ɗaga murya kaɗan. A yanzu haushin kanshi yake ji yadda yake jin wani abu a zuciyar shi tana hana shi dukanta kamar yadda ya saba. Jiki na rawa ta fito sanye da bakar doguwar riga, ta yana kanta da ƙaramin mayafin rigar. Mamakin ganin zai ci abinci yau take yi. Tsaki ya ja tare da ɗauke kanshi, ba ƙaramin haushi ta bashi ba. Ko uban wace ta canza kaya oho, ko zafi ba ta ji. Ai ko AC gidan nan zan cire, mutum sai almubazaranci. Dan mugunta omo ma sai an sa mutum yayi asara. Ya faɗi duk da ta ji abin da ya ce amma ta kasa gane inda ya dosa. "Ina kunun aya na?" ya tambaya duk da bai sa ta yin kunun ayar ba. Cikin ikon Allah ta yi nata ta sha. Haka kurum ta ji tana marmarin sha, jiki na rawa ta shiga kicin inda ta ɗauko ƙaton glass cup cike da kunun aya mai kauri ya sha madara da kwakwa da madarar Peak tare da ɗorawa akan faranti da glass cup mai kyau. Ajiyewa ta a gaban shi. "Gashi," ta furta jiki na rawa. Ta juya tare da barin wurin. To mai yasa yanzu yake yawan son kallonta? Girman hips ɗinta ke baka mamaki. Ya ji wani sashi na zuciyarsa na bashi amsa. Yes, yes, yasa da kuma bobs ɗinta da nake tunanin ciko take musu. Oh, mata kenan, komai sai an yi cuwa-cuwa. Mai zai sa in damu da wani ƙazamin jikin ta? Bar kawai in cire zargin da nake yi, ya faɗi kai tsaye ya miƙe. Bedroom ɗin shi ya shiga tare da jawo side drawer ɗin shi. Magungunan da aka bashi na ciwon cikin shi ya nemo inda ya ɗauko wani magani ƙanana ƙanana na bacci. Sanda ya ma dakta ɗin kamfen baya iya koda bacci saboda zafin ciwo. Shine dakta ɗin ya bashi maganin da sharaɗin ƙwaya ɗaya zai dinga sha, kasancewar maganin na da ƙarfi sosai. Komawa falo inda ya tsiyaye kunun ayan a kofi fari tar gwanin sha'awa. Nan da nan ya ɓalli maganin har guda uku ya watsa a ciki ya jujjuya. Murmushin mugunta sai da ya tabbata maganin ya narke, kasancewar maganin bai da ɗaci. Salam yake, ba za a taɓa gane an sha abu a ciki ba. Aisha na zaune tana tunanin kallon da AK ke mata. To ko dai bai da lafiya ne, ta tambayi kanta a karo babu adadi. Duk da kwana biyu bata cika ganin shi ba. Ta ma ɗauka ya yi tafiya ne kasancewar ya rage tsangwamarta. Kiran ta yi da sunan da ya sa mata inda a tsorace ta miƙe tana gab da fita ɗakin ta yi addu'a. Ya Allah ka kare ni daga wulaƙanci da tozartin farin muguna. Shafawa ta yi ta nufe shi. Kai tsaye addu'a ɗauke a bakinta. Jijjiga kofin da ke hannun shi ya, "Menene wannan?" ya tambaya bai ko kalle ta ba. "Kunun aya ne, ya aka na ga yayi fari sosai? Uban mai kika saka mishi? Naji yana ɗan ɗaci ɗaci." Cikin mamaki ta kalle shi, "Ɗaci kuma? Wallahi ban sa komai ba. Daga kwakwa sai madarar Peak." Oto na zama maƙaryaci kenan ko? Miƙa mata kofin da ke hannun shi inda ya kafe ta da ido. Amsa tai tana kallon shi saboda bata san me hakan ke nufi ba. Sai da suka yi minti 2 a haka da ya gabata da niyyar sha waigo tare da watsa mata mugun kallo. Da Allah malama ki kwankwaɗe, ƙila barbaɗa kika fara min saboda ina son in so ki, wa ya sani ban yarda da ke ba. Maza shanye ki bani kofin. Wallahi wallahi yayi eke ko gishiri ban taɓa sa maka abinci da sunan ka so ni ba. Munafuka, ba na son surutun da ba tambaye ki ba. Kafa kai ta shanye tsaf tare da ajiye kofin a gaban shi tana goge guntun ƙwalla. Sai da safe, ya furta bai ko kalle ta ba. Sanin abin da yake nufi, wato ta ɓace masa da gani, shi yasa ta ja kafarta ta koma ɗakin ta cike da saƙe-saƙe. Cikin 'yan mintuna ta ji wani azaban babbaci ya tunkare ta yayin da ta yi ta zuba hamma babu adadi. Kasancewar bata daɗe da yin wanka ba, rigar bacci ta ɗauko 'yar ƙarama, ko gwiwa bata kai ba, sai santsi shara-shara red color. Gaban rigar net ne mai ban sha'awa. A yanke ta feshe jikinta da turaren da ta saba shafawa, nan ta faɗa gadon da ƙyar ta iya jawo bargon ta ko wutar ɗakin bata kashe ba.
Baki buɗe idon ta ya rufe, ko addu'a ta kasa, nan magani ya fara aiki. Bacci take yi bata ko san inda kanta yake ba. Yake ko misalin ƙarfe 11 sanye da riga da wando na bacci sky blue mai taushi, sai kaiwa da kawowa yake yi tsakanin ɗakin shi da ƙofar ɗakin Aisha, inda ya ta yunƙurin shiga ya kasa. Baya so ya shiga baccin ta bai yi nauyi ba. Shahada ya tura ƙofar ɗakin a hankali inda ya hange ta ta ɓararraje baki buɗe sai bacci take zubawa. Ƙofar ya kulle a hankali ya shiga ɗakin cikin ɗan sanda sai ka ce tsohon kwarto. Tafiya yake yi saɗaf-saɗaf inda ya tsaya tak cike da wasu wasan abin da yake shirin yi a karo ba adadi. Ya yi yunƙurin komawa ina zuciyar shi ta kasa barin shi. To ai daɗi na ya ba da kuɗin sadakin, ba za ki ci banza ba, ko ba komai dukiyar daɗi ta wace kuma mata ta ce, ba wai laifi ne ba. Kawai ina so in cire shakku ne. Zuciyarsa ke ƙara ba su shawarar tunkarar ta tare da mashi surutai akan hakan. Kai tsaye ya toshe ta ba tare da ɓata lokaci ba ya yaye bargon da ta rufe da shi. Bakin shi ya yi saurin toshewa, kaɗan ya rage bai saki ihu ba ganin zubin halittar da Allah ya ma Aisha. Ba ƙaramin rikita shi hakan yayi ba. Kwance take fuskar tana kallon sama, kafa a ware santala santalan cinyoyinta na waje. Haba, dole dole ma yarinyar nan shaiɗanun maza su dinga bawarta. Ko ta ƙi ko ta so ya ɗauki aƙalla mintuna 5 yana ƙure mata kallo. Hannun shi ya saka kan rigar baccin da ta gama bayyana surar jikinta, inda ya samu kanshi yana shafa ta sama-sama. Rintsa idon shi inda ta yi wani juyi ta murgina jikin shi sosai, kan tana wurin ƙugun shi. Yana jin numfashinta a jikin nashi, bai san sanda ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ba. Numfashin shi na fita sauri da sauri. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.